An ƙarasa gaban kotu kan batun case ɗin Auwal Ɗanladi Sankara da ake zargi da yin mu'amala da matar aure, wanda ya musanta hakan. Inda a zaman kotu da aka gudanar a wannan rana ta ranar Talata, wato 22 ga watan 10 na shekarar 2024, lauyan Auwal Ɗanladi Sankara, wato AU Haji, ya bayyana cewar sam wannan fa zargi ne da yunƙurin ɓata wa client ɗinsa, wato abokin cinikayyarsa, suna. Ya bayyana cewar waccan mu'amala da ake faɗa, Auwal Ɗanladi Sankara mutum ne mai arziki, ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa ne, domin yana da ƙarfi da tattalin arzikin da zai iya fita kowace ƙasa a duniya ya yi waccan mu'amala da ake zarginsa da yi da matar aure. Kazalika lauyan ya ƙara da bayyana cewar ba fa komai ne ya haɗa su ba face a cinikin abinci da matar ta je kai masa. Wanda ya bayyana cewar matar Taslim mace ce da take manna kanta, ma'ana 'yar kasuwa da take da wuraren sai da abinci, wanda kuma wannan cinikayya ce ta haɗa su. Lauyan Auwal Sankara ya ƙara da bayyana cewar babban abin da ya haifar da wannan zargin da mijinta yake yi na ganin maƙudan kuɗaɗe, wato alert mai nauyi na kuɗaɗe da yake shiga cikin aljihun wayarta, wanda hakan ya sanya shakku a zuciyarsa. Kuma lauyan ya ƙara da cewar wannan alert ba na komai bane face na kasuwancin abinci da suke yi da Taslim, matar Buba kenan, wanda shine ya fara shigar da ƙaran a gaban hukumar Hisba. Ga kaɗan daga abin da lauyan ya bayyana.
In har zai irin wannan mu'amalar, zai je kango ne ko zai ma yana da kuɗin da zai bar ƙasan? Dan siyasa ne babba, babban ɗan kasuwa ne wanda ya fito daga babban gida. Client ɗin a matsayinsa na ɗan kasuwa, na biyu a matsayinsa na ɗan siyasa, mutum ne mai mu'amaloli da jama'a. Kuma a lokacin businesses da ake yi yau, dan kaga in ya kai da ka bar matanka ta kasuwanci, to idan kaga kuɗi sun shiga account ɗinta, to ya kamata ne ka kaddara cewa wannan kuɗin ya shiga ne albarkacin kasuwanci. Tunda issue ɗin yanzu ya tafi gurin 'yan sanda, za ka ga binciken a tsanake. Kamar yadda na maka, duk wanda cewa wannan abin da suke dawa kai sun ce sun kama shi da wata a kango na ba, babban ɗan kasuwa ne wanda ya fito daga babban gida, wanda ya samu tarbiyya na addinin Musulunci, ya samu kuma tarbiyya na al'ada. Wato ina son in ce mutum ne wanda yake da dukkanin bangarori da ɗan adam za ka kalle shi a matsayin kammalallen mutum. So wannan da'awan da aka yi a duniyar siyasa muke a yau. Duniyar siyasa kuma babu abin da ba a yi ta hanyar ko da kirkirar labarin ne dan wani manufa. So da'awar da ake yi akan shi client ɗinmu ya inkarta wannan, kuma ya jefa ainihin budin, wato haƙƙin tabbatar da wannan da'awar ga su wanda suke tuhuma din. In ka ce ka kama, ba kalma ce mai harshen damu a Hausa. Idan ka ce na kama wani da wance, abin da zai kwakwalwar mutane tafiya kan shi ne na kama wani na mu'amala da wance. Su za su yi wannan bayanin sai sun kama shi da wannan yanayin, in ma haka ma ne suka yi. Sannan kuma abin da suka yi da'awa a kotu, da'awan kotu da abin da hukumar Hizba take faɗa ya sha bamban. Abin da kotu suka zo kotu suna faɗa, shi mijin ita matan abin da yake faɗa a kotu daban, abin da Hizba take faɗa a kafafen sada zumunta daban. Su suka kai ƙara kotu, shi wanda mijin matan shi ya kai ƙara kotu, ba hukumar Hizba ba. Domin abin da muke ta kalubalanta ko da yaushe shine akai, tunda doka ake magana ake bi. To idan ka kalli tun daga 2003 dokar da ta kafa Hizba da kwaskwarimomi da aka yi mata har zuwa 2007, babu sashi kwara ɗaya da ya ba hukumar Hizba iko na kama mutum ko kuma gurfanar da shi a gaban kotu ko bincike a kansa. Functions ɗin Hizba yana nan a cikin dokar su, yadda doka ta faɗa. So Hizba ba ta da iko, ba ta da power ta kowane fuska in ka kalli dokokinta gaba ɗaya ta kama mutum ta ce za ta gurfanar da shi ko ta bincike shi. To an karanta da'awa, namiji ya karanta da'awarsa ta bakin lauyansa kamar yadda kuka sani. Kuma da'awar da suke yi suna magana akan suna zargin akwai hulɗa na wanda tunda ba muharramin ta ba ne, ba kuma su da alaka. To wannan hulɗoɗin da suke yi suna ganin akwai, yana ganin akwai transfer na kuɗi da ke kai komo tsakanin su, suna son ko ta bincika ta game wannan da sauransu. Wannan mun musa cewa akwai hulɗa na wanda ta sauka akan doron doka tsakanin shi client ɗinmu da ita matar da ake magana Taslim. Yawa, babu wani mu'amala wanda yake ta ya sauka a doron doka tsakanin su. Kuma akwai ƙari da lauyan ita kanta Taslim din yayi a gaban kotu, wanda kuma na san kun sani, yar kasuwa ce, tana da kuma babbar restaurant da take hagu ɗin kasuwanci. Client ɗin a matsayinsa na ɗan kasuwa, na biyu a matsayinsa na ɗan siyasa, mutum ne mai mu'amaloli da jama'a. Kuma a lokacin businesses da ake yi yau, dan kaga in ya kai da ka bar matarka ta kasuwanci, to idan kaga kuɗi sun shiga account ɗinta, to ya kamata ne ka kaddara cewa wannan kuɗin ya shiga ne albarkacin kasuwanci. In ko baka yarda da mata ba, to tun farko bai kamata ka zauna da ita ba. To ko tunda tana kasuwanci, ka tabbatar da dole kasuwancin nan yanzu duniyar da muke tafiya digital ko abin nan ne. To ko bayan an kotu ta riga ta tura maganar zuwa bincike wurin AIG Zone 1. So ba ma san mu buɗe dukkanin bayanan mu a nan saboda kada mu yi riga malam masallaci. Magana ta tashi gaban Hizba. Yanzu 'yan sanda ne ke da iko na bincike. Kamar yadda muka ce, mu mun fi zakuwa akan ma a yi binciken, domin an riga an taɓa kima da daraja na client ɗinmu a idan duniya. Yawa, amma bincike da za a yi.
Kamar yadda kuka ji, ya kuma ƙara da bayyana cewar hukumar Hizba ba ta da hurumin kaiwa gaban kotu, domin kuwa a dokokin da ta kafa hukumar Hizba babu yunƙurin kama mutum har ma a kai shi gaban kotu. Kuma duk wannan al'amari da ake ta yi ƙoƙari ne na ɓatawa Auwal Ɗanladi Sankara suna a matsayinsa na ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa mai mu'amala da mutane daban-daban. Ya kuma ƙara da bayyana cewar yanzu haka an tattara wannan bayanai daga kotu, ta miƙa wa jami'an tsaro, za su gudanar da bincike tare da lalubo ainihin gaskiyar wannan al'amari, domin dai a warware wannan matsalar kuma a bayyana wa duniya gaskiya, ba kamar yadda aka ɗauko zancen zuzu a kafafen sada zumunta da kuma hukumar Hizba ba, haka ta yada abin da ba shine ba, kamar yadda lauyan ya ambata. Dan za ku iya tunawa dai a makon da muka yi bankwana da hukumar Hizba ta ayyana zargin kama Auwal Ɗanladi Sankara, wanda aka same shi a wani kangon gidansa da ke a jihar Kano, da hukumar Hizba ta yi ram da shi da wannan matar aure da ake kira Taslim. Duka dai bisa zargi bayan da mijin matar ya kai ƙorafi.
Ma dai yanzu abin jira a gani shine binciken da rundunar 'yan sanda za ta yi kan wannan al'amari da irin sakamakon da zai fito domin tabbatar da gaskiya da bawa mai gaskiya gaskiyarsa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.